Har yanzu muna nan a cikin Suratul Hadid. Jiya mun kwana aya ta 15 a cikin wannan sura ta Suratul Hadid, sura ta 57 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Yau a cikin yarda Allah za mu tashi aya ta 16 a cikin wannan sura. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alam ya'ni, ashe bai yanzunta ba, lillazina amanu, ga waɗannan da suka yi imani. Nazalat, wannan aya ta sauka fi sha'anin sahabati, akan sha'anin sahabban annabi, Allah ya ƙara musu yarda. Lamma aktharul mizaha, lokacin da suka yawaita ba'a da zolaya tsakanin junansu a farkon musulunci, kamin a nuna cewa wannan ba'a ɗin ko zolaya ba abu ba ne mai kyau. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya cewa alam ya'ni, ashe lokaci bai yi ba, bai yanzunta ba, lilladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum, a ce zukatansu sun yi taushi, zukatansu sun yi taushi, sun ji tsoron Allah, li dhikrillahi, saboda zikirin Allah da suke yawaitawa. Ai ya kamata a ce kawowa yanzu gwargwadon lokacin da aka yi da shigar su musulunci da kamawar imani da zuciyarsu, ai ya kamata a ce kawowa yanzu su gano girma da martabar da Allah ya musu tafi ƙarfin wasa da ba a tsakaninsu. Ina fatan an fahimta. To shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya ce bai yanzunta ba ga waɗannan da suka yi imani cewa zukatansu ta yi taushi, ta ƙara samun natsuwa li dhikrillahi, ga zikirin Allah, wa ma nazzala, da abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar, bit tashdidi wat takhfifi, ko dai wa ma nazzala, ayi mazairan nan shadda ce nazzala shine bit tashdidi, wat takhfifi, ko a ce wa ma nazala, wa ma nazala ya zan ba shadda kenan, ko wa ma nazzala ko wa ma nazala. To duk ya zo a bambancin kira'u'a. Wa ma nazzala, da in aka ce nazzala ya zanto kenan fi'ili ne wanda yake yana neman fa'ili wanda yake shine Allahu, ai wa ma nazzala Allahu kenan. Yawwa, da abin da Allah ya saukar na sauran hukunce-hukunce a sauran littattafai a cikin Alkur'ani, ko kuma wa ma nazala, in ya zama nazala ya zama fi'ili ne, ya zama lazimin fi'ili kenan ko sulasi kenan. In ya zama nazzala ya zama muta'addi don ya zama ruba'i, domin nazzala kaga ruba'in fi'ili ne nazzala, ka gani, domin wannan tad'ifi matsayin harafi biyu ne. Nazzala ai ya yake kenan, nazzala ko sai a ce nazzala, sai za an shigar da harafin ɗaya cikin ɗaya. To da haka in ya zama ruba'i ya zama kenan muta'addi kenan, ka gani. In kuma ya zama nazala ya zama sulasi, ya zama lazimi kenan. To duk yana yi cewa bai yanzu ta ga masu imani ba zukatan su ji tsoron Allah ko don zikirin Allah da suke yawaitawa, sannan da abin da Allah ya saukar na gaskiya ko abin da ya sauka daga wajen Allah na gaskiya. Menene ma nazala min alhaqqi din ko ma nazala min alhaqqi? Shine alqur'anu. Wani su da annabawansu faqasat qulubuhum, sai zan zukatansu sun bushe, lam talin, bata yi taushi ba, li dhikrillah, ga zikirin Allah. Wa kathirun minhum, wa kathirun minhum, mafi yawa daga cikin alladina utul kitaba ɗin nan, fasiqun, fasikai ne, masu sabon Allah ne. Domin dama asalin ma'anar alfisku a luga shine alkhuruju min ta'a, fita a gabanin da'a, alkhuruju an ta'ati kunan ko min ta'a. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih, ay fa kharaja kenan. Zaka ainihin alfisqu shine alkhuruju an ta'a, to shine ake ce ma alfisqu. Yasa Allah ya ce mafi yawan su Yahudu da Nasara, kaga ba a ce duka ba saboda adalcin Alqur'ani. Yasa wanda zaka je yana cewa babu wani na kirki a cikin Yahudawa, babu wani na kirki a cikin, to bai san Alqur'ani ba, bai san addini ba. Allah subhanahu ta'ala bai taɓa yi ma Yahudawa wato kuɗin goro ba, bai taɓa yi musu kuɗin goro ba. Har kullum Allah subhanahu ta'ala adalci yake koya mana.
Ha adalci Allah yake koya mana. Ka ganin sai Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun, ba ce wa kulluhum fasiqun, zaka ce kathirun minhum, mahi yawa daga cikin su fasikai ne. Me wannan ke nunawa? Akwai kaɗan daga cikin su waɗanda ba fasikai ba ne ba kenan. Wannan shine adalci. Wani wuri Allah subhanahu wataala yana cewa min ahlil kitabi, kuma wani wuri Allah yana cewa laisu sawa'a, ba ɗai suke ba ɗai wannan kenan. Wani wuri Allah subhanahu wataala yana cewa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bidinarin, man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka. Akwai daga cikin Yahudawa Ahlul kitabi wanda idan da zaka bashi fancika teku, shine qintar, kamar a ce malalin ƙasa da sama, ma'ana dukiya mai yawa ita ce qintar. Wa min ahlil kitabi, Allah ya ce akwai daga cikin Yahudawa ko Nasara man in ta'amanu bi qintarin yu'addi ilayka, wanda in ka bashi amanar dukiya komin yawanta komin dadewa, in ka zo yadda ka bashi amanar nan haka zai maida maka. Don Allah yabo ne ko suka? Yabo ne Allah ya musu. Wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addi ilayka wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addi ilayka. Cikin su kuma akwai kanku wanda shi kuma in ta'amanu bi dinarin, ko dirhami ɗaya, dinari ɗaya ka bashi amana, la yu'addihi ilaika, bai mayan ma da abunka illa ma dumta alaihi qa'iman, sai kai kamar kana yi. Ashe kaga Allah subhanahu ta'ala bai musu kuɗin gora ba, bai musu kuɗin gora ba, ka gani. Kuma wani wuri Allah na cewa zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Su Yahudawa da Nasara a cikin su akwai qissisina, masu yawan ilimi. Da Allah a yabi al'umma ko jama'a da yawan ilimi, yabo ne ko suka? Yabo ne a ce akwai qissisi masu yawan ilimi, wa ruhbanan, da masu maƙin aure don ibada, su tare daji suna ibada ko aure ba su yi. Da Allah suka ce ko yabo? Sannan Allah ya ce wa annahum, kuma ba su da girman kai. Duk dai har yanzu ba da kirki cikin su. Wannan karatu kuma yana aka koyo shi. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka abin da adalci, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Don haka a cikin Ahlul kitabi za a samu na kirki. Kuma wani wuri Allah subhanahu ta'ala yana cewa la tajidanna ashadda nasi adawatan lil ladina amanu alladhina qalu la tajidanna ashadda nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda. Waɗanda zaka samu masu tsananin ƙiyayya ga masu imani su ne Yahudawa. Sai Allah ya ce me? Wala tajidan
أقربهم
wala aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Amma zaka samu waɗanda suka fi kusa da musulmi ga soyayya su ne waɗanda suka ce su nasara ne. Kaga shi ma Allah ya shirya cewa suna kusa da musulmi da me? Da soyayya. To shi ma suka ce ko yabo ne? Haka ne. Saboda haka nan Allah ta'ala ya samu dace. Allah subhanahu wataala ya ce wa kathirun minhum, mafi yawa daga cikin su fasiqun, fasikai ne. Ilamu, ku sani, wannan magana na ku sani khitabul lil mu'minin, magana ce ake yi da masu imani, al madhkurina, waɗanda aka ambata na sabon annabi, Allah kana musu yarda. Ku san cewa annallaha, Allah yuhyil arda, shi yake rayar da ƙasa ba'da mautiha, bayan mutuwarta, bin nabati, da tsirrai, kamar abin da yake alamun faruwa a yanzu. Kaga ai ƙasa in ka dan tara baya wata ɗaya ko biyu duk mace take, ba inda zaka je kaga karan dawa tsaye, fili ne ko wasu ma gonakin an mai da su filayen ƙwallo, yana ta shura ƙwallo. Amma yanzu da ruwa suka fara sauka, bayan wannan da wata ɗaya biyu fa za ga duk ƙasar ta rayu, ko ina kaga tsirrai. To wannan Allah shi kiraya ta, in ba tsirrai ta mutu kenan, ta samu gwargwadon wasu watanni a ta abubuwan da aka ga dama. Amma daga baya kuma sai Allah ya raya ƙasar ta hanyar saukar ruwan sama, sai kaga duk ko ina ta tsire, inda da ko zannawa kai sai an hango ka. Amma bayan wasu watanni komai tsawon ka in ka shiga ba a hango ka cikin karan dawa, ko ba gane in dawa ta yi kyau, in ka shige ciki ba a ko hango ko alamar ka ba a gani. Kaga Allah ya raya ta kenan. Don haka yana daga cikin cikar iko na Allah cewa shine allazi yuhil arda, wanda yake rayar da ƙasa subhanahu wata'ala. In anna Allah yuhil arda, Shine yake rayar da ƙasa ba'da mautiha, bayan mutuwarta, bin nabati, da tsirrai. Fa kadhalika yaf'alu bi qulubikum, haka kuma Allah yake yi da zukatanku. Ko da zuciya ta mutu da kafirci, idan Allah yana nufin ta da alkhairi, sai Allah ya kimsa mata imani, sai ta rayu da me? Da imani. Da ta mutu da kafirci, yanzu ta rayu da imani. Da ta mutu da shirka, yanzu ta rayu da tauhidi. Da ta mutu da rashin imani, yanzu ta rayu da imani. Da ta mutu da rashin tausayi, sai Allah ya raya ta da tausayi da jin kai. Yadda Allah yake rayar da ƙasa da tsirrai bayan da ta mutu da rashin tsirrai din. Ina fatan an fahimta. To haka nan Allah madaukakin sarki yake rayar da zukata su ma haka yake ma zukata. Bi raddiha ila al-khushu'i, ta hanyar maishe ta zuwa ga tsoron Allah. Qad bayyana al-ayati, haƙiƙa mun bayyana ayoyi, lakum, gare ku, addallata, masu shiryawa, ala qudratina, a bisa cikar ikon mu. Bi hadha, ta wannan bayani, wa gairihi, da ma wani bayanin da ba wannan ba. Duk muna muku wannan ne la'allakum ta'qilun, ko da za ku hankalta ku gano lallai lallai akwai Allah, ko da da hankalinku. Domin mutum ko da ba ya da karatu, in yana da hankali kamar da aka sha bayani, to akwai alamomin da ke tabbatar mishi da lalle akwai Allah. Ko mutum bai da karatu, ko min jahilcin mutum, in dai yana da hankali, to akwai ababen da ke tabbatar mishi da akwai Allah. Manyan dalilai da ke tabbatar da samuwar mahalicci, ita halittar. Ita halittar ita ce cikin manyan alamomin cewa lalle da akwai wanda ya yi ta. Domin kullu san'atin labudda laha min sani'in. Yanzu da kaga takalmi a shago ya baka shawa, ko an gaya maka ko ba a gaya maka ba, ka san akwai wanda ya kera shi. Haka ne kuma kamar don dai a hankalinka ka san takalmi bai yin kanshi. Da haka da ganin wani abun da an ka yi, dole ka san akwai wanda ya yi shi. To da haka da ganin kanka da ganin wani ɗan uwanka mutum da sauran halittu, wannan ya kamata in kana da hankali ka gano lalle kuna da mahalicci. Domin kai ka san ba kai kai kanka ba, kuma ba babanka da innaka suka yi ka ba. Ina fatan an fahimta. Ka san da haka daga ganin halitta to yana nuni ne zuwa ga samuwar mahalicci subhanahu wata'ala. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ina nuna muku waɗannan bayanai ne, ina yi muku waɗannan bayanai da nuna muku waɗannan ayoyi ko da za ku hankalta. Innal musaddiqina, Allah madaukakin sarki ya ce lallai masu yawan gaskatawa. Ka gani, musaddiqina, masu yawan gaskatawa. Min tasadduqi shine na gaskatuwa. Udghimati ta'u, an shigar da ta fi swadi, a cikin swadi. Ai asalin shi almuta saddiqina, almuta saddiqina. To wannan taɗin sai aka shigar da ita cikin swadi, sai aka ce mus mus. To wannan tacce ta muta saddiqina ita ce aka shigar da ita cikin swadi, sai yayi shadda, sai aka ce musaddiqina, mutasaddiqina ne. Shine udgimati ta'u fi swadi, ai alladhina tasaddaqu, waɗanda suka gaskatu. An fahimci ma'ana, ko kuma suka yi sadaka, masu yawan yin sadaka tun daga ta farilla har ya zuwa ta me? Ta nafila. Allahi tasaddaqna wadda wal musaddiqati, da masu yawan sadakoki mata, masu yawan sadakoki maza da masu yawan sadakoki mata. Wa fi qira'atin, a wata qira'a, bi takhfifi swadi, innal musaddiqina, musaddiqina ba musaddiqina ba. Shine ya ce wa fi qira'atin bi takhfifi swadi fihima, a cikin dukkan na mazan da na matan, innal musaddiqina wal musaddiqati. An fahimci ma'ana? Yawwa, shine ai min tasdiqi, min tasdiqil iman, wato na daga gaskatawa, na min tasdiqi al iman, shi yana daga gaskatawa shine yin imani. Wa aqradullaha, sannan kuma suka ba Allah madaukakin sarki rance, ardan hasanan, rance wanda yake kyakkyawa. Mun dai bayanin ma'anar wannan rance a jiya. Da haka wa aqradullaha ardan hasana, ma'ana suka karɓi wannan cigiya ko wannan shela da Allah ya cewa man dalladhi yuqridullaha ardan hasanan, sai suka ce ga mu ya Allah, sai suka ba da rancen. Shine wa aqradullaha, suka bayar da ma Allah rance, ardan hasanan, rance kyakkyawa. Raja ila dhukuri wal inathi, a nan cewa wa aqradullaha raja'a, Allah madaukin sarki ya koma ila dhukuri wal inathi, ya zuwa ambaton maza da mata, domin ba a ce wa aqradna Allah ba, ba a ce wa aqradna Allah ba, Sai aka ce wa aqradu Allah. Kaga aqradu jam'i ne na me? Na muzakkar, na maza ne. To aka faɗi jam'i na muzakkar, to mata ma sun shiga. To shine malam ya ce raja ila dhukuri wal inathi bit taglibi, domin jayarwa da maza. An fahimci ma'ana. To duk waɗanda suka yi sadaka ɗin nan daga maza da waɗanda suka yi sadaka daga mata, ma'ana ta hanyar ba Allah rance ɗin nan, yudha'afu lahum, Allah zai lullunka musu daga ɗayan nan da suka ba da zuwa 10, daga 10 nan zuwa 700, zuwa ma ba iyaka, kamar yadda aka yi bayani a baya. Sannan wa ajrun karimun, wani irin sakamako mai girma. Ka gana an nakkar ajrun din, wannan suna ce mata nakiratu ta'zimin wa takthirin, nakiratu ta'zimin wa takthirin, wato nakira ce ta girmama sakamakon, an girmama shi na ba wanda ya san iya adadin shi a yawa, ba wanda ya san iya.
آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa walladina amanu billahi, waɗannan da suka yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzannin shi, ula'ika humus siddiquna, lalle su ne masu yawan gaskatawa, ai almubaliguna fit tasdiqi, masu kai matuƙa a cikin gaskatawa. Can musaddiquna masu yawan sadaka, nan kuma siddiquna masu yawan gaskatawa. Humus siddiqun, su ne masu yawan gaskatawa, almubaliguna fit tasdiqi, masu kai matuƙa a cikin gaskata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa shuhada'u inda rabbihim, kuma su ne shahidai a wajen ubangijinsu. Alal mukaththibina, za su zama masu ba da shaida, alal mukaththibina, ga waɗanda suka ƙaryata, min al'umami, na daga al'ummatai. Masu imanin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam su ne za su zama shaidu na annabawa akan al'ummomin da suka karyata su, kamar da Allah yake cewa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Za a yi mamaki a ce to ya za a yi mu ba annabawa shaidu akan al'ummatansu alhali ba lokaci guda aka yi mu ba? Ta yadda kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, mun shaidar da annabawan Allah sun isar da aikan Allah ne ta hanyar annabin mu sallallahu alaihi wasallama, ta hanyar littafin mu alqur'ani. Mun karanta a cikin suratu Nuh, annabi Nuhu farkon manzanni, ga abin da yayi. Allah ya gaya mana cewa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun aika manzon mu Nuhu ala nabina wa alayhi salatu wassalam, ya zauna a cikin mutanen shi alfa sanatin, sai da ya shekara 1000 illa 50 aman ba 50, shekara 950 yayi, ba wai 950 na haihuwa ba, a'a, na da'awa, na kira. Sai da ya shekara 950 yana kira su kira zuwa ga yarda da samuwar Allah da kaɗaituwar shi. Amma a ƙarshe Allah yake ga mana wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani da shi sai 'yan kaɗan. Malaman tafsiri suka yi saɓani, wasu suka ce mutum 20 ne kaɗai, mutum 10 maza 10 mata, wasu suka ce 40 ne, 20 maza 20 mata. Wanda suka faɗi da yawa waɗanda suka ce mutum 80. Ya shekara 950 yana kira, amma mutum 80 suka yi imani da shi a cikin shekara 950, dubu ba hamsin. Kuma mun karanta alkur'ani irin wahalar da ya dagar da ya sha da su. Yana cewa rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara. Yana yanka hanzari zuwa ga Allah, ya ce ya Allah, na kirawo mutane na dare da rana, bai huta ba da daddare, bai huta ba da rana.
Amma ba su ji ba. Walam yazidhum du'a'iya illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastakshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Duk mun karanta, ashe bai ishe mu shaidu ba, tunda mun yi imani da duk abin da Alqur'ani ya bada labari gaskiya ne. Shi yasa ranar alkiyama za mu ce lallai lallai Annabi Nuhu ya isan ma al'ummar shi, kuma sun kafirce mashi sai yan kaɗan. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa shuhada inda rabbihim, masu imanin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam su ne shaidu a wajen Allah alal mukaththibina, ga waɗanda suka karyata manzannin su min al'ummi na al'ummatai. Sannan ajruhum, sakamakon su, lahum, ya tabbata gare su, wa nuruhum, da kuma hasken nan nasu da Allah subhanahu wataala ya ce muminai maza da muminai mata, nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aymanihim. To shine lahum ajruhum wa nuruhum. Walladhina kafaru, su kuma waɗanda suka kafurce ma Allah, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, addallati ala wahdaniyatina, ayoyin nan namu masu nuni ya zuwa ga kadaituwar mu, ula'ika, su kam, ashabul jahim, su ne yan wuta. Allah ta'ala ya kare mu. Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
I'lamu, ku sani ya ku bayan Allah, musamman masu imani, annamal hayatud duniya, haƙiƙa rayuwar duniya, la'ibun, wargi ce, wa lahawun, da wasa. Rayuwar duniya kaga watan nan an yi abin da malaman balaga suke ce ma tashbihi baligi. Aka ce in annamal hayatud duniya, ba a ce kal'ibin wa lahawin ba, sai aka shafe adatu tashbihi don ya ayi balaga, ayi tashbihi baligi kenan. Sai kawai aka ce la'ibun wa lahawun, ba kala'ibin wa lahawin ba, a'a, la'ibun wa lahawun. Kamar ka ce zaidun asadun, ya fi mubalaga bisa ka ce zaidun ka asadin. Zaidu kamar zaki, sai ka ce zaidun asadun kawai, wato tashbihi baligi kenan. Innamal hayatud dunya, lalle annamal hayatud dunya, rayuwar duniya, la'ibun, wargi ce, wa lahawun, da wasa. La'ib wasa na yaranta kamin balaga, lahu kuma wasa na bayan balaga mai shagaltawa ga barin da'a ga Allah, irin su lido, irin su karta, ababen da za su iya shagaltarwa dai. Yanzu wal iyadu billah hadda kallon ƙwallo, domin yakan shagaltar da mafiya masu shi daga barin sallah akan lokacinta. To duk yana cikin lahau, wasan da ke shagaltarwa ya hana musulmi zuwa ga ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai rayuwar duniya la'ibun, wargi ne, wa lahawun, da wasa, wazinatun, da ado, wa tafakhurun, sannan da alfahari, bainakum, a tsakanin junanku, wa takathurun, sannan da neman tarawa, fil amwali, a cikin dukiyoyi. Yana daga cikin amfanin rayuwar duniya kawai in ba kai ban wuri, kowa so yake a ce duk garin su yafi kowa kuɗi, ko duk jihar su yafi kowa kuɗi, ko duk ƙasar su yafi kowa kuɗi, ko a duniya yana cikin manyan manyan zaratan masu kuɗi. Iyaka abin da ake nema a rayuwar duniya kenan. Saboda haka wata kathurun kenan, da neman yawaitawa, fil amwali, a cikin dukiyoyi, wal auladi, da 'ya'ya. A nan kaga an sifanta rayuwar duniya da wargi. To a ƙa'ida idan aka sifanta abu da wani abu, To akwai buƙatar a gano menene wajhu tashbihi din. In ka ce Zaidu ya yi kama da Amru, sai ka ce a farin fata, ko Bakru ya yi kama da Khalidu a wajen me? A tsawo. Akwai buƙatar dai ka faɗi wajen tashbih din, menene ya kamanta su din, ta ina suka yi kama. Ta yi wane da wane sun yi kama a tsawo, amma wannan baki ne, wannan fari ne, amma tsawon su kama iri guda. Ina fatar an fahimta. To da aka ce rayuwar duniya la'ibun wa lahwun, waton wargi ce da wasa. To menene abin da ya sifanta ta din? Abin da ya sifanta rayuwar duniya da wargi da wasa, mafiya yawan wasanni ana yin su a gida? A ina ake yin su? A waje. Suna da wasu filaye, wasu wurare ke ɓantattu da ake mai a haɗu can a yi mai a yi wasa. Da Allah ana kwana ana wasa? Ba a kwana ko? Ila wani zango ne ake ɗauka. In ma an yi kalan ko a ce ta sati ɗaya, to sati ɗayan nan zai mai zai ƙare. In ya ƙare me zai faru? Komawa za a yi. To shi yasa aka sifanta da wasa, saboda ita ma duniya da daɗin duniya da aka zauna duniya kamar an haɗu wurin wasa ne, a watsi wasa. Yauwa, kamar da ka san aka haɗu wurin wasa, duniya da wasan ya daɗe, duniya da wasan ya yi daɗi ko ya yi rashin daɗi, za a yi mai dai, za a watse, kowa ya koma inda ya fito. Haka ne ko? To kun ji fuskar da ta sa aka siffanta me rayuwar duniya da me abu na ɗai kenan. Sannan abu na biyu, yanzu ya kamata an tsara wasa, misali kamar a ce tamsiliya ko masrahiya, an tsara wasa, a ce wannan ne abokinka ne, amma ya ɗansa auduga ya yi wurora ya ce babanka ne. Misali a fim a wasar ya fito a matsayin babanka. Yanzu don Allah shi kenan, don ya ce maka ɗana shi ke sai ka damu? Saboda me? Ka san wasa ce, ba haka abun yake ba. To haka ya kamata mu ɗauki duniya abu mai sauƙi, saboda duk abin da a cikin da kamar wasa ne, ba gaskiya ba ne ba. Ina gaskiyar take? Tana lahira. Ko ba gane duk abin da ake gudanarwa na rayuwar duniya kamar wasa ne, in ba ibadar Allah ba da zikirin Allah, shi kaɗai ne ba wasa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma wala. Duniya tsinannen Allah ce, kuma duk abin da a cikin ta tsinannen Allah ne, sai zikirin Allah da abin da ya daurance shi, saboda wargi ne, wasanni ne kawai. To waɗannan suna cikin ababen da suka sa Alƙur'ani ya sifanta me rayuwar duniya da la'ibun da lahwun, wasilatun da kuma ado. Ko ba gane ba, kowa ya samu a ta ado, a ta bukin riga, ko ba gane ba, da sauran abubuwa, a ta bikin abinci kowa da sauransu, a ta bikin gidaje, kowa so yake danda tsawon yin katafaren gida da zai zama abin buga misali a unguwa. To duk wannan wato zinatun kenan. An fahimci ma'ana wasila, ado na sutura, wata fakurun da alfakarin gidaje da sauran ababe, wata kathurun, sannan da neman tara dukiya. Daga ce kafirai, to kaga an samu matsala kenan. Nan ba kafirai ake nufi irin waɗanda maƙiya Allah ba, alkuffara manoma masu kartar ƙasa shi ake nufi, ba kafirai ba. To kaga in baka ka ce kawai yana burge kafirai, kaga za a samu matsala. To ba kafirai aka nuyi ba, manoma. Duk manomi yana cikin kuffaru anan, ba gane ba. Duk manomi yana cikin waɗanda kuffaru ɗin. Ko a gane mai ujibul kuffara na batu, a ajabal kuffara na batu, wanda tsirin shi yake burge manoma. Duk manomi yana da sha'awa da fata a ce ya gama shikka yau ko gobe a lafta ruwa. Bayan kwana biyu ya ga shikka na ta haito ko ina, abu ya ta burge shi. To shine wannan ajabal kuffara na batu din, ba wai kafirai waɗanda ba su sallah ba, manoma. Manoma ake nufi, wato masu kartar ƙasa wurin noma. Yawwa, ba waɗancan kafurai ba. A ajabar kuffara na batuhu summa yahiju, to bayan wani lokaci kuma sai ya bushe, fatarahu, sai kaga amfanin gonan na wanda yake da ɗan washar. To bayan wani lokaci, musamman in an yanke amfanin gonan, in ka koma in ganye ne, in hakin shinkafa ne, bayan an yanke shinkafa sai ka gan shi a koma jajir ko ya yi ja. In ma masara ce, bayan an cire, an kakkare goyayen an cire, za ga ta bushe ta yi ja. Shine fatarahu musfarran. Sai daga baya kuma sai ka gan shi ya yi jajir. Sun mai kunu hutsama, daga baya kuma sai ya koma ya zama tattaka, kara ɗin tattaka ma in ba saurin kwashe shi ba sai gara ta zo ta ci. Duk wanda ka riko sai ya kalle, sai ka ga ƙasa ya zama gara. To haka rayuwar duniya take.
Sanda take burgewa ne kawai take burgewa, amma bayan ɗan wani lokaci ƙarewa za ta yi, ƙarewa za ta yi. Shi yasa bayan Allah na kirki aka ce sun ma duniya, sun saki duniya. Inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa khaful fitana nazaru ilayha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Aka ce Imamu Shafi'i ne ko wani shi yayi waɗannan baitota. Allah subhanahu wataala ya ce to haka misali fa thumma yakunu hutaman, sai ya komo fatatan, ya koma karmami, yadmahallu, sai ya ga ya zo kuma duk ya sheke bin riyahi da iska in ya taso duk ya sheke shi. Wa azabun shadidun, wata irin azaba mai tsanani fil akhirati, al akhirah, ta tabbata ga waɗannan kafurai waɗanda ba su imani da Allah ba. Ai ta tabbata liman athar alaiha duniya, ga wanda ya zaɓi lahira sama ga wanda ya zaɓi duniya sama ga lahira, to azabar Allah ta tabbata gare shi. Domin Allah ya riga ya ga mana walal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ta fi maka ta farko, ita ce duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita tafi alkhairi kuma ita ke wanzuwa, amma duniya ba ta wanzuwa. Allah subhanahu wataala ya ce wa magfiratun min Allah, sannan su kuma waɗanda suka zaɓi lahira suka bar duniya, wata irin gafara daga Allah ta tabbata gare su. Wa ridwanun, da yarda Allah, wa ridwanun min Allahi akbar, da yarda Allah. Wa mal hayatud duniya, rayuwar duniya bata zamo ba illa mata'ul ghurur, sai jin daɗi na rudi wanda ba na gaskiya ba.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sabiqu ila magfiratin, Allah subhanahu wataala ya ce ku yi gaggawa ila magfiratin, ya zuwa neman wata irin gafara min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Kowa ya iyayen shi wani neman gafarar Allah. Ku yi gaggawa zuwa neman gafarar Allah ta hanyar yawaita istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da zuwa sallah a cikin jam'i da zuwa makaranta don yin karatu da zuwa sadar da zumunci da zuwa taimako na alkhairi ga 'yan uwa. Duk wannan hanyoyi ne na gaggawa zuwa neman gafarar Allah. An fahimci ma'ana, ku yi gaggawa ila magfiratin, ya zuwa ku yi rigangan kenan, ila magfiratin ya zuwa ila talabi magfiratin kenan, ya zuwa neman gafara min rabbikum, daga Ubangijinku, wa jannatin, da kuma neman aljanna wadda arduha, ita aljanna ɗin nan fadinta ka ardi sama'i, kamar faɗin sammai bakwai ne, wal ardi, da kasai. Aljanna ta fi sama bakwai faɗi, ta fi ƙasa bakwai faɗi. Law wusilat ihdahuma bil ukhra, da za a sadar da sama a haɗe ta da ƙasa sai a jona a buɗe su flat, to aljanna ta fi su faɗi. A miƙe sammai bakwai su zama flat, a miƙe ƙasai bakwai su zama flat, kuma a jona su su zama faɗi guda, to aljanna ta fi su faɗi. Allahu akbar. Amin ya hayyu ya qayyum. Uiddat, kuma an tattali aljannan nan lilladina amanu billahi, ga waɗanda suka yi imani da Allah wa rusulihi, da manzannin shi. Zalika, ba da aljanna ga masu imani, fadlullahi, fadala ce ta Allah, Allah ka ba mu ita. Yuti, yana bayar da ita ga man yasha, wanda yake so daga bayan shi. Allah ka so mu da wannan fadala. Wallahu, Ubangiji, zul fadli, ma'abucin fadala ne, al'azimi, mai girma, al'azimi, mai yawa. Ma asaba min
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا
Min musibatin, ba wata musiba da Allah madaukakin sarki zai samar da ita fil ardi a cikin ƙasa, bil jadbi ta hanyar fari, a ce an yi fari, amfanin gona ya kasa, wala fi anfusikum, ko wata musiba da Allah madaukakin sarki zai samar da ita a cikin kawunanku, kalmaradi, kamar rashin lafiya, wa faqdil waladi, ko rashin ƴaƴa, ko rashin iyaye, ko rashin ƴan uwa, ko rashin miji ga mata, ko rashin mata ga maza, ko rashin ɗan uwa, ko rashin aboki, ɗan uwa da abokan arziki, duk wannan musiba ce. To babu wata musiba da za ta samu bawa da hujjoji waɗanda suka yankakku na yankan shakku. Wa anzalnal kitaba, sannan muka saukar da littafi ma'ahum tare da su. Kowane manzo mun saukar da littafi tare da shi. Annabi Musa an saukar mishi da Attaura, Annabi Isa an saukar mishi da Linjila, Annabi Dawud an saukar mishi da Zabura, Annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shugaban mu, shugaban kowa da komi, an saukar mishi da Alqur'ani. Shine wa anzalna ma'ahumul kitaba bi ma'anal kutubi, da ma'anar littafai, wal mizana, sannan muka hada su da ma'auni, al'adla shine adalci, liyaquman nasu, domin mutane su tsayu bil qisti da adalci, domin adalci ke tsaye da rayuwa. Amma muddin ana zalunci, rayuwa ba ta zuwa ko ina. Adalci shi ke tsaye da rayuwa, kuma adalci a tsakanin kowa da komi. Magidanci ya adalci a tsakanin 'ya'yan shi da matan shi, hakimin unguwa ya adalci tsakanin mutanen unguwar shi, mai gari ya adalci tsakanin mutanen garin shi, mai ƙasa ya adalci tsakanin mutanen ƙasar shi, mai jiha ya adalci tsakanin mutanen jihar shi, kowa, mai ofis, shugaban ofis ya adalci tsakanin ma'aikatan shi, kowa da wuri, malami ya adalci tsakanin almajiran shi, mai kuɗi ya adalci tsakanin barwan shi ba tare da zalunci ba. To da wannan ne duniya ke zaunawa lahiya. Amma in zai zanto za a yi zalunci, duk wanda ya fi wani ƙarfi ya make, to babu yadda duniya za ta zauna ai. To Allah ta'ala ya bada ikon adalci a tsakanin junanmu gabaki ɗaya. Shine liya quman nasu, domin mutane su tsayu bil qisti da adalci. Wa anzalna al hadida, Allah ya ce mun fitar da al hadida. Kun ga nan ne aka samu asalin sura. Kaga ya zo lafazin anzalna, ma'anar shi ta zahiri mun saukar da alhadida. Da Allah bakin ƙarfe ruwan shi ake yi? Ai ba daga sama ake saukar da shi ba. Amma Alqur'ani ya zo da lafazin anzala, anzalna alhadida ay akhrajnahu min alma'adini. Ai bakin ƙarfe ƙasa ake tono shi. Kaga mun fidda bakin ƙarfe min alma'adini daga matonai, shine baramu. Fihi ba'asun shadidun, akwai wani matsanancin ƙarfi a bakin ƙarfe. Bakin ƙarfe na da ƙarfi, yuqatalu bihi, ana yaƙi da shi. Wa manafi'u nasi, sannan bakin ƙarfe yana da amfanona ga mutane masu yawan gaske. Ina ga duk ba mu jahilci amfanin bakin ƙarfe ba, ko mun jahilta? Ba mu jahilta ba. Wannan abinci da muke ci, da me ake noma shi? Ko da bakin ƙarfe a waya, ko ba gane ba bakin ƙarfe bace ba. In duk ba mu san amfanin bakin ƙarfe ba, to mu dubi turewan mu da sito sito ɗin mu, wannan abincin nan da bakin ƙarfe ne. In ma ka ce noman zamani ne, ba da abu ga ake ba, me ake ce mata? Tarekto, ba ƙarfe ba ce? Ka ƙarfe ce kenan. Ka gani manafi. Don haka shi bakin ƙarfe yana da wannan. Har ka zo wurin su wuƙa da muke yankan manasiku, a yanka mutum ragon suna da wuƙa, a yanka ragon hidimar, duk abin da za a yi da na yanke yanke yau da gobe a yi da wuƙa, har zuwa aska, sulauje da ake yankan shinkafa, ba gane ba, da goro da sauransu. Duk wannan yana cikin amfanin bakin ƙarfe, har zuwa su wukar na yanke yanken kayan miya da lemu a cikin gidaje a wurin mata, har zuwa askar kuidu, ko ba gane ba, ko da ko kuidu asibiti ce, bakin ƙarfe ce, ba gane. To duk misalin wannan. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya ce akwai manafi'u lin-nasi, shi bakin ƙarfe yana da amfanona ga mutane. Wali ya'lam Allah, kuma don Allah ya sanar, ilma mushahadatin, ilimi na bayyanarwa, ba wai don Allah ya sani ba, ai shi Allah ya san komi, a hada bi kulli shay'in ilma, wallahu bi kulli shay'in alim. Haka wali ya'lam Allah, ko don Allah ya sanar, ilma mushahadatin, sani na bayyanarwa, ka gane ko, ya san manyan surhu, don Allah ya bayyanar da wanda zai taimake shi, bi an yansura dinahu. Allah ya yi haka ne don a san wane ne zai taimaki addini. Ila inda ba takobi an ce a fito yaƙi, zai ce kai wallahi da akwai abun yaƙi da na je, to ga abun yaƙin nan. Kaga don a ga inda gaske mutum yake, to ga alatul harbi din, ga ababen yaƙin nan, inda da gaske aka yi a fita.
To shine don Allah ya san manyan surhu, wanda zai taimaki addini ne, bi alatil harbi, da ababen yaƙi, irin su takobi, irin su garkuwa, irin su mashi da sauransu, min alhadidi, da aka yi da bakin ƙarfe, wa gairi, da wani shi. Kuma Allah ya san manyan sun rusulahu, wanda zai taimaki, ma'ana ya sanar da, ya bayyanar da wanda zai taimaki rusulahu, manzanni ne, a wajen ɗaukaka kalmar Allah, bil gaibi, ta ɓoye. Inna Allah, lalle Allah, qawiyyun, mai matsanancin ƙarfi ne, azizun, mabuwayi ne, subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Da muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa, alfama Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Wata mata tana neman addu'a akan ɗanta wanda aka ɗauke yau sati ɗaya. Tana neman addu'a, muna mata addu'a, muna tawassuli da alfama Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani da wannan wata na Ramadanu. Ubangiji Allah ya dawo mata da ɗanta a wajenta tare da sauran dukkan yan uwanmu musulmi da ke hannun waɗancan mutane. Allah ya dawo da su, Allah ya ba su mafita, alfama Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Haka muna addu'a, akwai wani aminu Malam Abubakar wanda ɗan shi ya rasu satin da ya shige. Muna roƙon Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya huta, da sauran al'umman musulmi duka wanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, alfama Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya taimake mu taimakon shi, Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyan mu na gida da na asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yare da manya, na birni da na ƙauye, al'umma Annabi sallallahu alaihi musulmi duk inda suke ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, sa ta amfani mu duniya da lahira, alfama Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayensu, ya gafarta musu, ya saka musu da alkhairi, da malamanmu da malamansu, da shekhananmu da shekhanansu, wanda su Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya saka musu alkhairi. Waɗanda suka rage mu da su, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ya sa mu tashi da shi. Allah ya haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don alfarmashi a wajen Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillah.